Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Tsohon gwamnan Kano kuma jigo a jam'iyyar PDP, Malam Ibrahim Shekarau, ya ce ba shi da niyyar komawa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Shekarau na mayar da martani ne kan wasu rahotanni da ke cewa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje na zawarcinsa zuwa APC. A ranar Alhamis, wasu kafafen yaɗa labarai suka bayar da rahoton cewa jigajigan APC a Kano da Abuja sun fara tattaunawa da Malam Ibrahim Shekarau da nufin shawo kansa zuwa jam'iyyar. Jaridar Daily Trust ta ce lamarin ya ƙarfafa ne saboda sauya sheƙar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda abokin hamayyar siyasar Shekarau ne, ya yi daga APC zuwa PDP. Sai dai mai magana da yawun tsohon gwamnan, Sule Ya'u Sule, ya shaidawa BBC cewa mutanen da jaridar ta ce sun gana da APC ba wakilansu ba ne, kuma ba da yawun tsohon gwamnan suka yi ba. Ya ce ba da hannun Malam suka yi ba, waɗannan mutane dama can sun raba gari da Malam Shekarau, a cewar Sule Ya'u. Ya ƙara da cewa ba su da masaniyar ganawar da aka ce Ganduje ya yi da wasu da ke iƙirarin cewa su wakilan Shekarau ne. Tun bayan da tsohon gwamna Kwankwaso ya bayyana ficewa daga APC zuwa PDP, masana ke sanya alamar tambaya kan yadda tafiya za ta kasance tsakaninsa da Malam Shekarau. Manyan 'yan siyasar biyu sun daɗe suna hamayya da juna tun shekarar 2003, lokacin da Shekarau ya kayar da Kwankwaso a zaɓen gwamnan jihar. Daga bisani kuma Kwankwaso ya sake yunƙurowa ya ƙwace mulkin bayan Shekarau ya kammala wa'adinsa a shekarar 2011. Wata majiya mai ƙarfi a ɓangaren Kwankwaso ta shaidawa BBC cewa tsoffin gwamnonin biyu na da kyakkyawar fahimta da juna a yanzu, kuma nan gaba kaɗan za su haɗu. Masu sharhi na ganin idan har mutanen biyu suka yi aiki tare, to za su iya zama babban ƙalubale ga jam'iyyar APC a Kano.